Shin hadisai nawa ka haddace? Hadisai nawa ka haddace?
To, ba zan iya cewa ga iya hadisan da na haddace ko wanda ban haddace ba, tunda ba zama nake lissafawa ba. Amma ni tsarin da aka koya mana a gida shine za ka yi arba'una hadis ake fara yi. Wannan dai arba'una hadis, ka san arba'una hadis ai. To akwai mai hadisi 50, akwai mai hadisi 40. Akwai wanda Ibn Rajab ya ƙara 10 sai ya zama 50. To wannan shi ake fara mana a gida. To kana yi wani ya haddace, wani kuma ya iya biyawa. To in ka gama wannan sai akwai wani littafi kuma da ake kiransa Mukhtarul Ahadis, wanda hadisai ne 2000, akwai sahiha akwai da'ifai. To wannan kusan a lokacin da muke yawansa saboda daɗinsa da kuma gajerun hadisai ne, kusan zan ce ma duk na haddace waɗannan da da'ifai da mawdu'ai da sahihai duk akwai a ciki. Sunansa Mukhtarul Ahadis. To daga nan kuma sai a shiga Buguyatul Muslimin. Daga Buguyatul Muslimin sai kuma a ce ka shiga Bulugul Maram. In kai Bulugul Maram kuma sai a ce ka shiga Muwadda. Daga Muwadda kuma sai a ce kawai ka jefi kai ta kuma yi Riyadu Salihina da sauran littattafai na hadisi. To kaga mutum in ba zama yayi ba ya ce hadisi na ɗaya na biyu ba, sai dai kawai an kawo hadisi in na haddace shi na sani, in kuma na san shi na sani. Amma yanzu aka ce in tattaro hadisan da na haddace guda nawa ne ban san su ba. Amma kuma mafi yawa duk abin da zai faru zan iya kawo hadisi a kai, amma guda nawa ne ban sani ba. Amma in ka ce yanzu in maka bayani akan zumunta, to ina da hadisin da zan nemo in karanta maka. In ka ce magana akan bin iyaye, zan kawo hadisi. In ka ce magana akan sallah, zan kawo. In ka ce magana akan zakka, zan kawo. Da wuya ka kawo wani abu ko kan gaskiya ko kan amana ko kan sada zumunta ko bin iyaye ko wasu manyan laifuffuka, zan iya kawo hadisi, amma ko ba zan iya sanin ƙwaya nawa ba ne. So amsar ka ba za ta iya fitowa ba gaba ɗaya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.